Daga cikin cutar da take magani, take ɗauke wa namiji sha'awa, ita kuma abin da yake sababar da ita shine yawan ciye-ciye da haɗe-haɗen abinci. Ga mutum ya haɗa abinci mabambanta a lokaci ɗaya, kuma ya ci, kuma ya sha ruwan sanyi, kuma ya ɗauki wani abu makamancin lemo mai zaƙi ya sha. To dole mutum ya kiyaye abinci. Idan mutum ya san yana da matsala na cutar basir, mataki na farko sai ya samu ruwan zafi da safe kafin ya karya, sai ya sha ruwa mai zafi. Bayan ya sha ruwa mai zafi, in ya sha ba zai ci abinci ba sai bayan awa. Haka da daddare in ya zo kwanciya zai sha ruwan zafi, ba zai kwanta ba sai ya samu minti 30. Sannan kuma yana daga cikin abin da aka gano yana maganin cutar basir da izinin Allah shine ɓawon kankana, a dinga tafasa shi da tafarnuwa ana sha. Yana rage tumbi, yana rage wahalan fitan bayan gida, yana kuma saurin narkar da abinci.
Sau nawa za a sha ma?
Sau biyu.
A wuni?
In aka sha shi kafin a kwanta, da safe a karya da shi, sai kuma da yamma.
Adadin abin da za a sha?
Ito ya danganta da girman cikin mutum, tunda ka ga yanzu kamar a gwamnonin Najeriya an ce akwai wanda yake karyawa da talo-talo. Da an ce kaza ne, aka koma yanzu an ce talo-talo.
Kenan zai sha ruwa da yawa.
To kaga ya danganta da girman cikinsa. In har gwamna zai ci talo-talo, kaga kuma ai ba a san kuma yanayin kowa da cikinsa ba. Yanzu ni ruwan da zan sha kai ba za ka sha ba. Yanzu ni zan iya shan rabin ƙaramin kofi, kai ka sha kofi shida. In sha ƙaramin suwan, kai kuma ka sha suwan biyu. Tunda abin ba a jiki ba ne. Sai ga mutum ƙanƙani kuma yana da cin abinci.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya danganta da irin ruwan da mutum zai sha. Kuma yana daga cikin magani na basir da malamai suka yi bincike fa, mutum ya samu kansa wajen yawan shan ruwan kwakwa.
Ruwan?
Ruwan kwakwa yana narkar da kitse, yana narkar da tumbi, kuma yana buɗe dubura ɗan adam da ta toshe na abinci.
Ala ruwan kwakwan nan mutum zai iya fasa shi kamar tun da safe ya sa a firij sai da yamma ya sha, koko dai a take ana in ya fasa zai sha?
Ito sun ce fresh coconut water.
Kenan da an fasa mutum ya sha.
Yawwa, wanda yake daga cikin gidansa sai waje. Sannan kuma yana daga cikin magani na basir, an yi bincike an samu mutum ya samu tafarnuwa da albasa ya haɗa su da madara ya dafa ya dinga sha. Yana wanke ciki sosai. Sannan yawan shan sanamaki yana magani. Sanamaki a turance sukan ce masa laxative. To wannan
Shi wancan sau nawa za a sha malam, wanda za a haɗa na farkon da ka faɗa?
So uku.
So uku.
Za a sha shi da safe, da daddare in aka tafasa kafin a kwanta a sha, da safe a sha, yamma a sha.
Quantity, adadin abin da za a sha?
Rabin kofi ko cikin kofi.
Kofi irin wannan ne na shan ruwa na al'ada?
Kofi na al'ada na shan ruwa.
Rabinsa.
Rabinsa. Mutum zai amfani da shi. Sannan kuma a game da abin da ya shafi basir, dole mutum ya daina cin abinci mai zafi kuma ya sha ruwa a lokaci. Kuma dole mutum ya daina cin abinci ya kwanta. Kuma dole mutum ya guji ciye-ciye, don wani lokacin mutum yakan haɗu da cuta guda uku, ga cutar basir, ga uric acid, sai ga gwiwoyinsa da kafafuwansa suna nauyi. Kuma in ta yi.